Domin ɗaukaka addinin Allah. Ɗan uwa a Sheikh Hussein Abubakar Giro Argungu, ɗan babban malaminmu ne wanda ba wanda bai san malam ba a faɗin nahiyar Afirka, kai har da wasu sassa ma a Turai, domin kowa ya san mahaifin wannan malami mutum ne wanda ya ba da rayuwarsa da lokacinsa domin addinin Allah. Kusan ya zaɓi harkar da'awa sama da komai. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam da ya taso ya kawo wannan ziyara, magana ta gaskiya ba wannan karatun ba ne ya shigo da malam garin Abuja. Mun samu labarin malam zai shigo, to da yake Allah ya haɗa mu da masu ƙwazo da kwaɗayin wato su ga cewa ana ci gaba da yaɗa da'awa lungu da lungu. Allah cikin ikonsa ya sa suka samu labarin kuma suka yi magana akan cewa wannan bawan Allah in ya zo wannan gari a yi ƙoƙari a ga an kawo shi wannan anguwa. Kuma Allah cikin ikonsa gashi ya zo kuma ya amsa wannan gayyata, kuma yanzu haka gashi a wannan anguwa. Muna fatan Allah ya saka wa waɗanda suka shirya wannan abun da alkhairi. Duk wanda da shawararsa da tunaninsa da ƙarfinsa da kuɗinsa wannan karatu ya gabata, muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Mu kuma da muka ba da lokacinmu domin sauraron irin waɗannan malamai, Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muke ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda malam tun da rana yake ya gabatar da wa'azi na mata, kuma yanzu za a yi na dare. Kuma bayan wannan karatu malam ba masauki ya tafi ba, daga nan wurin direct zai wuce garin Fafe, akwai wa'azi wanda za a gabatar a wannan gari. Daga nan ne bayan wa'azin sai kuma ya koma masauki. To don haka insha Allahu malam zai mana karatu na minti 45 domin kan mu gajiyar da shi da yawa, kuma domin ya samu yadda zai iya isa garin Fafe akan lokaci a ɗora karatu a wancan garin kuma. Don haka insha Allahu za mu yi tamin agogo mu ba malam minti 45, daga nan za mu tsaye da malam domin a kama hanya kamar yadda ne bayani. A tare da malam akwai Alaramma Abubakar Wurno, Abdullahi Wurno. Alaramma Abdullahi Wurno alaramma ne wanda kusan duniya ta san da shi, kuma yana ɗaya daga cikin alaramomin da ake ji da su a wannan gari na Sokoto birnin Shehu. To a can Sokoto birnin Shehu. Eh, Sokoto birnin Shehu. Da haka insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, akaramakallahu, bismillah.
Da suna da standing ne da an sa wannan ɗin zai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابه، الموفق من شاء لصوابه، أنعم بإنزال كتابه يشتمل على محكم ومتشابه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير الأسباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وإيابه، صلى الله عليه وسلم. وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعلى عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi wayanda suke wannan gari mai albarka, garin Suleja, a wannan unguwa mai albarka, mai suna wannan unguwar?
Checheniya.
Ceceniya, unguwar Ceceniya. Me ma'ana Ceceniya?
Suna unguwan kenan.
Me ma'ana hakan? To, unguwar Ceceniya a wannan gari na Suleja, Niger State. Yan wa musulmi, tun daga bakin manya-manyan malamanmu da suke zaune, shugabanni, musamman ɗaya daga cikin iyayenmu kuma ɗaya daga cikin shugabanni shine Sheikh Malam Awal Mai Gaskiya. Ya Rabbi, kamar yadda muke ce mishi mai gaskiya, Allah ya sa ka shaide shi mai gaskiya, Allah ka rubuta shi cikin masu gaskiya. Ɗaya daga cikin dattijawanmu kuma iyaye, Malam Abdullahi, ko kuna ce mishi direban banki ne, kuma direban sunna ne a gare ni, saboda shi ne wanda yake jan mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Argungu da ya zuwa Abuja, shi ne wanda yake zuwa da shi duk inda ya kamata a wannan gari. Don haka harkar banki ya riga an bata tun da jimawa, ita kuma sunna ba za a bata bayan Allah ya da a cikinta za a mutu. Don haka Malam Abdullahi direban sunna, direban banki wannan abu ne na canda, Allah ya gafarta mana. Da sauran malamanmu, musamman mufti na 'yan agaji Malam Muhammad Wakil da sauransu, mutane na da yawa, ga sauran malamai nan zaune, ba zan iya kawo sunan kowa ba. Malam Abdulrashid wanda ya zo daga Saburi da sauransu, akwai mutanen Saburi a nan, su Malam Musa da saura dai, sai a yi haƙuri saboda lokaci. Mune muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda a cikin rahamarsa, Malam Hamza, akwai wani problem ne?
Wannan speaker.
Wannan speaker a aje ta.
Eh, ya bata mana sauti, eh, ya bata mana sauti.
Allah ya agaje mu.
Je ta nan, a nan saman tebur.
A je ta saman tebur.
A
A je ta kawai.
Mutanen ba za ta ma aiki ba. Mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar yau Asabar 24 ga watan Shawwal, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka Madina, wanda shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da yau 5 ko 4 ga wata, 5 ga watan Mai ko Jun, 5 ga watan Jun, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2021. Ya Rabi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. ‘Yan wa musulmi, annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ya ce: mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Ya Rabbi, muna roƙonka ka datar da mu da wa'annan abubuwan. Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Ba lokaci balle in tsaya fassara hadisin. Yan wa musulmi, ɗazu mun yi ƙoƙari mun wa iyaye mata muhadara bayan azahar zuwa la'asar, wanda kuma yanzu ga mu mun sake za mu wa iyaye maza kuma za mu yi musu muhadara. Abinda muka fahimta, mafi yawan karatu Maza abin da ya shafi harka aure ko wani zamantakewa ba. Ana ban ma mata lalura a karantar da su, su yi tadbiki akan abin da aka karantar da su, su kuma maza su koma gida su wahal da su akan su ma ba a karantar da su ba. Shi yasa da yawa muke ba da shawara yadda mutane suke ƙoƙari wajen bidiyoyinsu na aure, a kira ango, a kira amarya, wata ran ma har da haɗawa da iya shege, kaga uban ango da uban amarya an kira su suna rawa, ɗiyansu ne musu kari. To ya kamata ko wajen walima a ƙirƙiro da system wanda idan za a yi walima, ango a ya zo mana, amarya ita ma tana nan, sai a gaya ma kowane haƙƙin da ya kamata a kan wanda yake kai ne, a tsoratar da shi, a nuna mai irin abubuwan da ya kamata ya kiyaye kada ya haɗu da azabar Ubangiji akan nauyin da aka aza mishi. Wanda da yawa sai ka iske mace za a yi ta karantar da ita, amma namiji, wanda ka'idar da su kakanninmu sun sani, idan za a wa mutum aure ba za a aurar da shi ba alal aƙalla sai ya yi ƙawa'idi, ya yi al'akhdari, ya yi al'ishmawi, ya yi Izziya, sannan ko daga nan ya yi su ya san su, sannan a aurar da shi, saboda ya sanya ya kamata ya yi kula da matar shi. To amma yanzu wani ba ma ƙawa'idi ba, Fatiha ma ana kokowa ya za a yi iyata, gashi da mace kuma dole sai ya ta wahal da ita. Allah ya muna jagora. Akwai wata matsala da muke fama da ita musamman a arewacin Najeriya, wadda a kan ta ne za mu yi magana. Wannan matsala ba wai ga kawai 'yan bidi'a take ba, har da mu kan mu ahli sunna muna da matsala akan wannan abin wallahi, wanda ya kamata wannan matsala ya kamata mu yi karatu a kanta. Wanda taken karatunmu a yau shine al'aulad ni'matun min Allah wa hibatun minhu. Ɗiya ni'ima ce daga wajen Allah kuma kyauta ce daga wajen Ubangiji. Idan aka ce alhiba, ita ce al'atiyya bi ghairi iwadin, kyautar da za a ba mutum ba a buƙatar tukuici ko goro ga abin da aka baka. Ƙarƙashin wannan za mu yi magana akan wata aya ƙwara ɗaya a cikin Alƙur'ani, ko akan ta ɗaya muka tsaya, walillahi alhamdu. Abin da ya sani zaɓi wannan maudu'in, saboda mun fahimci da yawa ana samun matsalolin aure akan wannan ƙadiyya. Ɗan adam sai ya bi yana azabtar da matar shi akan wannan matsala. Ɗan adam ya bi yana ta yawan aure saki akan wannan matsala. Don haka muka ga ya dace mu yi magana akan wannan abu, cewa ɗiya ni'ima ce daga wajen Ubangiji kuma kyauta ce daga wajen shi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya muna wannan, ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi amfani da hankalin da Allah ya bamu. Hankalin da ya bambanta sauran dabbobi ‘yan uwa halittar mu da shi. Allah ya bamu wannan hankali, ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi amfani da hankalin mu fahimci wannan aya. Allah ya buɗe wannan duk da yake duk gabaki ɗaya ayan mafi yawanta tana magana ne akan tauhidi na rububiyya. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulki na sama da mulki na ƙasa ba wanda yake da iko da shi in ba Ubangiji ba. Allah shine mai mulkin sama, shine mai mulkin ƙasa. Abin da yake cikin ta ma na Ubangiji ne, babu wanda yake da mallaka da shi. Shi yasa a wani waje Allah ya ce, ya gaya muna a cikin suratul Maryam, Ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu yake cikinsu, duk babu wanda yake da iko da su, mulkan wa khalqan wa abidan, duk na Ubangiji ne. Ba abin da ke gare ka a jikinka wanda kai kawa kanka ba Ubangiji ya ma ba. Ba abin da kake da shi wanda malaminka ya ma ba Ubangiji ya ma ba. A jikinka ba abin da kake da shi wanda mahaifinka ya ma ba Ubangiji ya ma ba. A jikinka ba abin da kai kawa kanka ba Ubangiji ya ma shi ba. Shi yasa Allah ya ce muna lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Shi yake halitta abin da ya ga dama. Bancin Allah ya ce muna shi yake da mulki na sama da mulki na ƙasa, ya san yadda ɗan adam yake da matsala, saboda dama ya gaya muna innal insana kana zaluman jahulan, mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilta abu ne. Shi yasa Allah ya ƙara fahimtar da mu, don mu ƙara fahimta abin da yake cikin wannan aya. Duk wanda ya ɗauka akwai wanda ke yi ne ba Ubangiji ba, ya kafirta. Duk wanda ya ɗauka akwai abin da wanda ke iya yin abin da ke cikin wannan aya ba Allah ba, to bai yadda da Allah subhanahu wa ta'ala ba, bai yi imani da Allah ba. Wanda kuma bai yi imani da Ubangiji ba mutlaƙan kafiri ne, babu wani abu gyara da za a yi mai, saboda bai yi imani da Ubangiji ba. Shi yasa Allah ya ce yakhluqu ma yasha'u, ya ce kuma shi yake halitta abin da ya ga dama. Saboda dai ɗan adam ya ƙara ganewa abin da Allah zai yi bayani a cikin wannan aya, ba wanda ke iya yi ne in ba shi ba. Matarka ba za ta iya ba, mahaifinka ba zai iya ba, malaminka ba zai iya ba, mai shugaban unguwarku ba zai iya ba, shugaban ƙasarku ba zai iya ba, gwamnanku ba zai iya ba, ɗan majalisarku ba zai iya ba, sanatanku ba zai iya ma ba, mai kuɗin shiyarku ba zai iya ba, mai kuɗin unguwarku ba zai iya, mai kuɗin garinku ba zai iya ma shi ba, sai Allah wahdahu la sharika la. Shi yasa ce ya khluqu ma yasha'u, shi yake halitta abin da ya ga dama. A gaba Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Allah shi yake bayar da kyautar ɗiyamace ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukranan wa inasan. In Allah ya ga dama a cikin zuri'arka sai ya haɗa ma ɗiya maza da ɗiya mata. Kai Allah a ƙarshe ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqiman. In ya ga dama sai ya sanya wanda ya ga dama ya zama bakarare wanda baya haihuwa. Ibn Atiyya a cikin tafsirin shi Al-Muharrar Al-Wajiz ya ce bada'a subhanahu wa ta'ala bi dhikri al-inasi tashrifan lahunna. Allah ya fara ambaton ɗiya mata a wannan aya. Yace ya habu liman yasha'u inasan, ya ce shi yake ba da kyautar ɗiya mace, wa yahabu liman yasha'u dhukur, sannan ya ambaci wato yana bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Yace Allah ya yi wannan ne saboda ya nuna kima da daraja da take ga ɗiya mata, wanda da yawa zaka ga daga cikinmu akwai wanda zaka ga ya aure wai shi bai buƙatar matar shi ta haifa mishi ɗiya mata, wai shi bai buƙata a haifa mishi ɗiya mata. Wani zaka ga shi kuma wai bai buƙatar matar shi ta yawaita haihuwa, wanda ba abin da take yi na ba, ganin dama Ubangiji na. Shi yasa Allah ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Matarka da ta haifar ma ɗiya macen da baka so, ba son tana ba, ganin dama Ubangiji na, ita ma bata san yadda aka yi ba. Allah ne ya ga dama ya ce ɗiya mace za a haifa, kuma aka haifi ɗiya mace. Allah ya baka ɗiya mace, amma sai ka ce kai baka gode ba. Wani na can na buƙata bai samu ba. Wasilatu ibn Asqa, sahabin annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, ya ce inna min yumnil mar'a tabkiruha bil unsa qabla dhakar. Yana daga cikin albarkar ɗiya mace idan za ta fara haihuwa daga cikin zuri'arta ta fara haihuwar ɗiya mace. Wannan ƙoƙari ne na sahabin annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana yiwa ya daidai, yana yiwa kuma ya kuskure. Sahabin annabi ne ba annabi ba. Da yawa sai ka ga akwai wani bawa Allah Wanda da aka yi auren da ya auri matar shi baya buƙatar ta haifi ɗiya mata. Haihuwa ta farko sai Allah ya bata ɗiya mace, sai ya mata saki ɗaya. Haihuwa ta biyu ta haifi ɗiya mace, sai mata saki na biyu. Haihuwa ta uku tana kwance gadon asibiti, ya kira abokin shi baya nan, ya sa abokin shi ya monitoring duk wata matsala da ke faruwa. Sai ya kira ya tambaya me ta haifa, sai aka ce mai a yar sada ta haifa, wai mace ce a yar sada. Wani bai buƙata a haifar mishi ɗiya mace saboda kada a haifar mishi ɗiya mace ta zama lalura gare shi. Wai idan kai calculation, wai shi mathematics ya karanta, idan kai calculation za ka ga ɗiya mace kuɗin da za a kashe mata namiji biyu za su yi amfana da shi. Wanda ba kai ne kake yi ba, ubangijin da ya baka shi zai ciyar da kai, zai ciyar da ita kuma ya ciyar da kai. Wanda da yawa za ka ga shi kuma wani abin da ya sa baya so a haifar mishi ɗiya mace, saboda ya san cikin unguwarsu ko cikin garinsu ya bi wannan lungu, ya bi wannan lungu, ya ɓata ɗiyar wane, ya ɓata ɗiyar wance, shi yasa shi ko bai son ya haifi ɗiya mace saboda kada a lalata mishi ɗiya. To baka so don mi kuma kake wa ɗiyan wasu? Akwai wani bawan Allah da ake ce ma Abi Hamzata. Abi Hamzata da ya aure, lokacin da ya aure, Abi Hamzata da ya aure baya buƙatar matar shi ta haifi ɗiya mace. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya bata ɗiya mace. Da Allah ya bata ɗiya mace, sai kawai sai ya ƙaurace ma gidan gabaki ɗaya. Ya ga shi tunda ba ɗiya mace yake so ba, kuma gashi ta haifi ɗiya mace, shi yanzu bari ma ya bar gidan. Sai ya bar gidan gabaki ɗaya, sai ya ƙaurace matar shi. Wata rana ya biyo, ko da ya biyo sai ya ce bari ya laɓe ya ji me matar shi ke yi. Sai ya ji tana wasa da ɗiyarta, tana mata tawai, tana wasa da ita, tana mali Abi Hamzata la ya'tina, yadhillu fil baiti alladhi yalina, ghadbana alla nalidal banina, tallahi ma dhalika fi aidina, wa inna ma na'khudhu ma utina, wa nahnu kal ardi lizari'ina, nanbitu ma qad zara'u fina. Tace mali Abi Hamzata la ya'tina, dan mi baba Hamza baya zuwa wajenmu? Yadhillu fil baiti alladhi yalina, yana hutu gidan da yake makwabtanmu. Wai laifin mu, wai gadbana Allah na lidal banina, wai laifin mu saboda kawai ba mu haifi ɗiya maza ba. Tace tallahi ma zalika fi aidina, tace ta rintsi da Allah wannan ba hannunsu yake ba. Wa inna ma na'khudhu ma utina, mu mata muna riko da abin da aka bamu. Tace kai wa nahnu kal ardil zari'ina, mu kamar ƙasa muke da ake wa shuka. Nan bitu ma qad zara ufina, duk abin da aka shuka a cikin mu shi za a girba. Bai yiwuwa ka te gonarka ka sa irin masara ka ce wai gero kake so ya fito. Bai yiwuwa ka sa irin gero ka ce dawa kake buƙatar ka gani. Bai yiwuwa ka sa dankalin Hausa ka ce wai dankalin Turawa kake buƙata ya fito. Da haka ana cikin wannan tana ƙarewa sai ya buɗe ƙofa ya shigo gida. Sai ya rungumi matar shi ya sumbaci ɗaya shi ya nemi gafararta. Don me za ka aza matarka karan tsana saboda ba ta haifi ɗiya maza ba? Don me za ka aza matarka karan tsana saboda Allah na yawan ba ta haihuwa? Ka tuna ba ita ke yi ba, Ubangiji ke yi. Mu dibi rayuwar annabawan Allah ga baki ɗayansu. Annabi Lut alaihi salatu wassalam Abul balat ne, lam yulad lahu zakarun. Ɗiyan da Allah ya bashi ɗiya mata Allah ya bashi, bai bashi ɗiya maza ba. Mu dibi rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Gashi Khalilullah, badaɗin Allah. Gashi yana cikin ulul azmi minar rusul. Gashi ya fi ni a wajen Allah, ya fi ka a wajen Allah, ya fi mahaifina, ya fi mahaifinka, ya fi dukkanin wanda yake wannan ban ƙasa daraja a wajen Ubangiji. Amma da Allah ya tashi bashi sai ya bashi ɗiya maza, bai bashi ɗiya mata ba.
Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida lahu sinfan, Allah ya bashi ɗiya maza, ya bashi ɗiya mata. Kai annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da ya bar duniya bai bar ɗa namiji ko guda ɗaya ba, mata ya bari a rayuwar shi ko da ya bar duniya. Mu dibi rayuwar Annabi Yahya, gashi annabin Allah, ya fi ni a wajen Allah, ya fi ka a wajen Allah, ya fi mahaifinka, ya fi mahaifina, ya fi dukkanin wani wanda yake wannan ban ƙasa. Amma da Allah ya tashi har ya bar duniya bai ba shi haihuwa ba. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, mu diba mu gani, Allah ya ba shi haihuwa, amma ko da ya samu haihuwa shekarun tsuwa sun kama shi, amma bai ga laifin matar shi ba, bai aza mata karan tsana ba, ya kore ta, yana ganin iyawarta ce, ya kamata ta haihu ba ta haihu ba. Amma yau sai ka ga musiba daga an yi aure shekara ɗaya ba a haihu ba, za ka ga an bi mace an aza mata bala'i. ‘Yan uwan mijinta sun aza mata karan tsana, mijin shi ma ya aza mata karan tsana. Wata ma kan ibtila'i na mijinta dole sai ta kama biyar bokaye bata shirya ba. Wasu za ka ji wata kaka, wane wai har yanzu ni ho ban ji komi ba, na gaji da zama haka nan, ya kamata in ga jikoki na ban gani ba, ke ke yi? Ko kuma za ki tilasta Ubangiji dole sai an yi? Ganin damar Ubangiji ne ya ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama, kuma ba lokaci ba ne ake bayarwa. Ganin damar Ubangiji ne sai ka yi aure yau, sai ka yi shekara 15, 20 ba ka haihu ba. Lokacin da ka cika shekara 20 sai Allah ya ba matarka haihuwa. Amma yau da za ka zagaye unguwanni, yau daga an yi auren mutum da wata 6 sai ka ji wai abokai na cewa na mi Allah bari, wai mi Allah bari, mu ba mu ji komi ba har yanzu. Ina ruwanku? In kuna son ku ji wani abu ku yi auren. Wani bai ko taba aure ba, amma zai dibi abokin shi, wai wane wai ba mu ji komi ba, mi mataka take ciki. Wasu ma sai su ji, sai ka ji wai saboda ma izgilanci, sai ka ji wai wani kai wani ai bai da ƙwazo, wani saboda ƙwazon shi da aure ne da wata 9 Allah ya samu haihuwa. To halan in ƙwazo ne ke yi, halan Allah da bai ba su aure ba, haihuwa ba. Ganin dama Ubangiji ne, wanda kaga ya aure wata 9 da aure ne Allah ya ba shi haihuwa, Allah ya ga dama. Wanda kaga ya dai shekara 3, 4, 5 Allah bai ba shi haihuwa ba, ganin dama Ubangiji ne. Mu ba azama matan mu karan tsana saboda sun haifi ɗiya mata ba su haifi ɗiya maza ba. Mai yiwuwa abin da Allah ya sa ya baka ɗiya mata ya hana ma ɗiya maza, mai yiwuwa Allah ya ga cewa idan ya baka ɗiya mazan za su zama fitina a rayuwarka, za su zama ma fitina, saboda wa'annan ɗiya mazan in ya baka su fitina za su zama. Mai yiwuwa Allah yana ganin idan ya baka ɗiya matan, ya baka ɗiya maza bai baka ɗiya mata ba, sai ka ji ma wannan cewa a ai wani ɗiya maza gare har yanzu bai zama uba ba, tunda har yanzu bai aurar da kowa ba, ɗiya maza ne har yanzu akwai saura, ai wani shine ya zama dattijo tunda har ya kai ga aurar da ɗiyar shi. Wannan ba shi ba ne. Mai yiwuwa Allah ya hana mai ɗiya matan, yana ganin idan ya ba shi ɗiya mata za su zama fitina a gare shi. Ai da yawa za ka ga wani tun haihuwar shi har yayi shekara 40, 50 bai taɓa leƙawa police station ba, amma ranar da ɗana yayyo wani abu sai ka ga gashi yau ya ga kanshi gidan yari ma bai shirya ba. Wannan fitina ce. Shi yasa Allah ya gaya muna, ya ce ɗiya da muke gani ƙawa ce ta rayuwar duniya kuma fitina ce. Inda ɗiya suke a ƙawa a rayuwar duniya, Allah ya gaya muna ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة.
Almalu wal banun.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Allah ya ce zuyyina linnas, muhalli shahid, zuyyina linnas, an ƙawata ma mutane, zuyyina linnasi hubbu shahawati, an ƙawasa musu son Albanin, Muhallin shahid, mu tsaya nan. An ƙawata ma mutum son ɗiya. Allah ya ƙawata ma ɗan adam son ɗiya, Allah ya ƙawata ma ɗan adam. A wani waje Allah ya ce almalu wal banun, dukiya da muke gani da ɗiya da muke gani, zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta rayuwar duniya, a nan duniya take ƙawa. Inda ɗiya suke a fitina, Allah ya gaya mana cewa innama amwalukum wa auladukum fitina.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة فاتقوا الله عنده.
Anya. Anya.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiya da muke gani da ɗiyan da Allah yake ba mu fitina ce a gare mu. Da yawa kana ta ƙoƙarin tara ma ɗiyanka dukiya ta haramun da ta ƙwarai, kai in an ce a taimaka ma addini baka iya saboda ɗiyanka. In an ce a yi wani abu a unguwa baka iya saboda ganin kake idan ka ɗibi dukiyar nan za ta ragu, ɗiyanka ba za ka tara musu abin ƙwarai ba. To tun ma kafin ka bar duniya sun ma zama fitina a gare ka. Su kana nan kana ƙoƙarin tara su, suna can zaune cikin abokansu suna cewa Allah ya kada giwa mu dai mu ci nama. Wai Allah ya sa mahaifinsu ya mutu, ya tara kaza, ya tara kaza, shi bai ci ba, mu bai bari mun ka ci ba. Kai kuma cikin rayuwarka su kaɗai ne kake tara mu dukiyar. Su kuma suna nan suna addu'a Allah ya sa ka bar duniya, dukiyar da ka tara su ɗauke ta su je su yi bushasha, su yi abin da suka ga dama. Shi yasa Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyar da Allah yake baku da ɗiyan da Allah yake baku fitina ce a gare ku. Shi yasa annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar yakhtub iz aqbala al-Hasan wal Husayn yamshiyan wa yata'atharan. Wata rana annabin Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kan minbari yana huɗuba, sai ga jikokin shi guda biyu, Al-Hasan da Al-Husayn, suna tafiya suna sauri, suna saye da jajayen tufafi, suna ƙoƙari sai sun kai ga inda annabi yake yana huɗuba. Annabi daga ganin su ya kasa hankuri, ya ce sai da na sauko da na ga jikokina, da na sauko kan mimbari na tarbe su na ɗauke su, na ce sadaƙallahu, Allah ya yi gaskiya da Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiyar da Allah yake baku da ɗiyan da Allah yake baku fitina ce a gare ku. Yau wani zaka ga kullun da shi ake faɗi tashi na harkar wa'azi, amma yau rana guda sai Allah ya bashi dukiya, shi ne ya kakkaɓe harkar wa'azi ya kai gefe. Wani zaka ga saboda ɗiya da shi ake gwagwarmaya da komi, amma matar shi ta hana shi zuwa wa'azi. In ya fara tara ɗiya sai ya fito zai je wajen wa'azi, sai ya tuna da ɗayan shi, sai ya koma cikin gida ya zaune ya kasa zuwa ko ina. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya muna ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum fitna.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ka yadda ɗiyan da Allah subhanahu wata'ala ya baka saboda tariyar dukiya, abin ga tara musu dukiya, wallahi ya zamanto wani kaga saboda biɗar duniya ya tara ma ɗiya ne dukiya, yana nan zaune shago a yi sallah yana ji ya ƙi zuwa ko ina. Wani ma sallar juma'a yana iya share wata 2 wata 3 bai samu sallar juma'a ba. Kullum yana can wajen buga-buga, ya za a iya ciyar da iyali ne, ya za a iya ciyar da ɗiya ne, ya za a yi ɗiya ne su ci daɗi, amma ibada ya jingine ta gefe saboda jin daɗin ɗiyan shi. Yana ta ƙoƙarin tara dukiya, Makaranta in ta kai miliyan 1 zai iya biya ma ɗiyan su je su koyo boko, su koyo ilimi na science, su koyo kwamfuta, su koyo mi. Amma islamiyya sai kaga ɗiya ne suna zuwa da ketaccen tufafi. Kaga islamiyya ana kokowa da shi da ₦3,000 ko 2,000 na islamiyya. Wani ma ₦100, ba ma 200 ba, ₦100 100 ta islamiyya. Amma ana ƙoƙari, ana ta fama da shi, ana ta kokowa ya ma za a iya biya waɗannan kuɗin. Wanda yau duniya annabi ya gaya muna, ya ce idza mata ibn adam in qada amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. Allah ya ce idan mutum ya bar duniya, ayyukan shi za su yanke ga baki ɗaya illa abubuwa guda uku. Abu na farko shine sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Ƙila ka gina bohol ko rijiya a unguwarku, ko wata itaciya ana amfana da ita, ko ka ɗan gyara hanya. Shi yasa lalaci yayi muna yawa a Najeriya. Ko da yaushe ƙoƙari muke muna jira sai Muhammadu Buhari ya taso daga Abuja ya tai har Argungu, ku dibi inda Argungu take, ya dibi gota unguwanmu ya sa an biya kuɗi an gyara ta, sannan mu ji daɗin zama. Ko kuma ciyaman ɗin garinmu sai ya zo har unguwanmu ya ba da kuɗi ya ce a gyara, sannan za mu gyara. Mu mun kasa fahimtar cewa annazafatu min al-iman, tsafta tana daga cikin imani. Addinin mu ya karantar da mu tsafta. Jiran muke yi, ba haƙƙin mu ba ne mu yi, haƙƙin gwamnati ce ta zo ta yi muna. Shi yasa cututtuka suka yi muna yawa, rashin lafiya ko da yaushe asibiti. In lokacin sanyi yayi, damana ta zo, sai ka ga malaria kullum. Ita kuma gwamnati asibitocinta kuɗi ɗaya suke samu da mu, saboda mu ko mun ƙirƙiro mu kanmu inda za su samu kuɗi da mu, saboda ba mu gyara muhallinmu ba, babu tsafta. Idan ka shiga unguwanninmu, ba mu ƙoƙarin mu fito mu gyara, mu ba da kuɗi. Ƙila hanya za ka ga wasu hanyar da suke bi su wuce suna wahala, amma kowane yana jin nauyin ya ɗebe kuɗi ne ya bayar, wai gani ya kai in yayi za a ce gwamnati ta yi, kuma alhali ku kuke wahala. Da haka wajen tara dukiya da abin awwaladin salihin ya da'ulahu, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda za a umfana da shi, aw waladin salihin ya da'ulahu, ko wani yaro nagari da ka bari wanda ka ba shi tarbiyyar ƙwarai wanda zai rinƙa yi ma addu'a. Ba kai ne ba ko da yaushe ka taso ƙoƙari ɗaya kake yi, kana calculation, ya za a yi ɗana ya ƙara karatu dai ya samu dai, ko da dai NNPC na dai su ɗauke shi, ko dai ya samu dai offer ko ta custom ta. Dama ba a cika biɗa offer ta ɗan sanda ba, saboda an san ba wasu kuɗi ake samu ba. Don haka an fi son offer ta custom, an fi son irin offer ta Federal Inland Revenue ko kuma NNPC, inda mutum zai na ya ɗoba kuɗin mutane kuma ya dawo ɓaci shugaban ƙasa. Don haka ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya ka gina ɗiyanka ga abin da ya shafi lalura ta addini, ka bar duniya su yi ma addu'a, ya fi dukiyar da za ka bar musu a duniya. Saboda duk dukiyar da za ka bar musu, mai yiwuwa kana barin duniya su yi ta bushasha, su manta da kai ga baki ɗaya, matar ka ma ta manta da kai ta auri wani ba da kai ba. Shi yasa wani malami da ya wasu baituttuka ya ce liman ya ayyuhal magruru tahwi bima yugwika fi yawmil bihasi, ya ce wala tabkhal bima jama'at yadaka min alwafr almuwaffar wal asasi, satamdi ghayra mahmudin faridan wa yuqsamu fi dhukuri wa fil inasi, wa tutmaru fil luhudi bila firashin, wa qawluka turrihat misla rasasi, wa yakhzuluka alwasiyyu bila wafa'in, wa qawluka turrihat misla al-rasasi. Yace ma'asillahi in kasurat alayka tasuddu alayka sublal inbiasi, wama laka ghayra taqwallahi hinzun idza ma halla jismuka fil jidasi, wala malja ladayka wala mahisun wala waz'un wama laka min giyasi. Malam mai zuhudu ya ce liman ya kai wawa abin rudi, wai liman ya ayyuhal magruru tahwi, ya kai wawa abin rudi, wai wa kake ƙoƙarin tara mu dukiya? Bima yugwika fi yawmil bihas, da abin da zai wofintar da kai gobe alkiyama. Kamar ka tambaye malam wai me kake nufi? Yace wala tabkhal bima jama'at yadaka, kada ka yi ruwa da abin da Allah ya baka da dukiya.
Wala tabkhal bima jama'at yadaka min al-wafr al-muwaffar wal asasi. Duk abin da Allah ya baka na dukiya, kada ka yi rowa da shi. Akwai wani bawa Allah, ba zan faɗi garin ba, mahaifiyar shi ta bar duniya. Na je, mai kuɗi ne, na je in mai ta'aziyya. Da na je wajen shi in mai ta'aziyya a garin da yake, saboda alaƙan mu da shi, ina ƙara yi mai ta'aziyya, na cewa ne, nace yanzu duk duniya ba abin da ya kamata kawa mahaifiyarka da mahaifinka illa ka yi ƙoƙari ka yi musu waƙafi, su samu lada, suna kwanci kabari lada na kai musu. Kada ka bari matanka su shagaltar da kai, ka yi ta ƙoƙari. Shi yasa da yawa ake samun rikici Najeriya, muna ganin laifin iyayenmu, sai a ce ai babu kyawo a haɗe uwan miji da ka haɗe wa mahaifiyarka waje ɗaya da matarka. In jiwa mafi yawa matsalar da muke samu, mun nuna ma matanmu iyayenmu ba su da kima a gare su, a gare mu. Yaushe za ka je mahaifiyarka ta yi shekara da shekaru tana cin kashinka, tana cin komi naka, ƙila ma mahaifinka baya raye, ta biya ma kuɗi, ka yi firamare, ka yi sakandare, ka yi digiri, yanzu ka zama abin ƙwarai. In ka tashi dawowa, sai ka je ka yi ƙoƙari ka so kaza ka kawo matarka, ita kuma ka bi unguwarku ka samu rogo ka sayo mata, ka kawo mata, ka ce gashi mama, a dai samu a ɗanci. Ka saya ma matarka tufafi da suka kai na 50,000, mahaifiyarka ka sai mata wato atamfa girgiri ta 3,000, 4,000, wai ka ce ta ɗinka. Don mi mahaifanmu baƙin ciki da damuwa ba zai musu yawa ba? Don mi za ka ga laihinta, wai ka ce wance tana baƙin, wai wani ma za ka ji ce ni na ina mamakin wai me ke damu mahaifiyata duk duniya, wai tana baƙin ciki, wai in wa matata wani abu, wai ta koma kishiya da matata. Don mi ba za ta yi kishi ba? Duk wahalar da ta yi da kai, abincin gidanka ma tana iya share wata 2 bata ci shi ba. Yau mahaifiyarka, shi yasa ko wani bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, dole mu faɗe shi, yayi wani abu da yayi darasi ba ƙarami ba. Idan ba ku manta ba, wa'azin ƙasa da aka yi a Azare, akwai wani bawan Allah da ake ce ma Injiniya Aliyu Burga, ɗan izalan mu ne kuma alaramma. Wannan bawan Allah ya yi aure, sai aka je a yi mai walima, daga nan a yi wa'azin ƙasa. An yi wa'azi da safe, an ƙare, za a watse ranar Lahadi. Sai ya tara shugabanni ya ce da Allah suna so yana so a je a gaida mahaifiyar shi. Wallahi muna cikin waɗanda aka je tare da mu. Da muka je gidan mahaifiyar shi, sai ya nuna ga gida malam, komi ya samu ta a gidan, ana zaune, albarka kawai take sa mishi. Da aka ƙare, sai ya ce ma shugaba, da Allah shugaba na ƙasa, shugaba Dr. Abdullahi Bala Lau hafizahullah, ya ce ya je ya ga gidan da yake gina. Ko da muka je gidan, gidan ba a yi komi ba, bai ƙare gidan ba, gidan bai ƙare shi ba. Ya ce wannan gidan na ba aikin ne, na ga cewa dole kamata in gina ma mahaifiyata gida, ta shiga gidan ta zauna, sannan ni in je in ƙara gidan da nake yi. Kana zaune gida miliyan 30, miliyan 50, mahaifiyarka na can tana zaune ba ta da inda za ta laɓa. Kana zaune a gida, ka gina gida ɗaki uku huɗu, matarka tana zaune cikin ɗaki uku huɗu biyar, amma mahaifiyarka na can gidan da ka bar ta zaune gidan gado ne, waɗanda suke rayuwa a cikin gidan sun fi mutum 50, kuma toilet ɗaya ake amfani da shi, kuma mahaifiyarka na ciki. Ka ce don me ba za ta yi kishi ba? Dole duk ranar ta tashi ta ce za ta kai ma ziyara, in ta je gidanka dole ta ji abin da zai ba ta baƙin ciki da damuwa, saboda ta je ta isko an yanke kaji ana ci, ita kuma tana can ƙila ka bata da tuwon dawa, ka bata da tuwon masara, ka bata da tuwon gero. Don mi damuwa ba za ta yi mata yawa ba? Da haka wajibi ne, matukan muna son rayuwarmu ta yi albarka, wajibi ne mu fifita iyayenmu wallahi fiye da matanmu, musamman matan wannan zamani. In ka fifita matarka fiye da mahaifiyarka, ka samu matsala, har dai wannan zamani da muke ciki, saboda kawa banza kayi inda ba a ganin kayi abin ƙwarai, kayi inda ba a yabonka, amma mahaifiyarka da kayi mata za ta ce Allah ya ma albarka, kuma za ta bi ka. Da haka ya ku ibadallah, lokaci yayi, ba za mu tsawaita ba. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, inda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya gafarta muna zunubanmu.
Ya Rabbi ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya ƙara ma shugabanninmu jagoranci. Allah ya ƙara ba su juriya da hankuri. ‘Yan uwa musulmi, a ƙarshe tunatarwa da nake son yi muna, da ni kaina da sauran matasa irinmu, wato mu yi hankuri mu bar ganin laifin shugabanninmu waɗanda suka riga mu a cikin wannan ƙungiya. Bai yiwuwa mutum ya yi shekara 50, ƙila unguwarsu an hana shi aure, ƙila unguwarsu ba abin da an kore shi a garinsu da komi. Ya yi shekara 50 yana aikin ƙungiyar Izala. Yanzu yana son aikin, duk da jiki ya yi nisa, amma yana son ya mutu cikin wannan aikin. Mu kuma matasa yanzu mu zo mu ce wai bai iya ba. Mu zo mu ce system ɗin wane, ai an wuce wannan system. Wane yana hana muna mu yi kaza. Wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Mu yi hankuri da su, mu lallaba. Inda muka ga ba su yi daidai ba, sai mu yi hankuri. Wata rana wani abubuwa fireja ta da shekaru, sai ka ga mutum ya yi abu, shi ma kai ne bai san ya yi shi ba, saboda fireja ta rayuwa. Mafi yawansu abin da ke damuwarsu, bai yiwuwa mutum ya yi shekara 50 ana aiki da shi, ko a gwamnati dan ɗaya ana ritaya na wani bai ko so a yi mai ritaya. Balle aikin addini da mutum yake neman aljanna da shi, cikin rahama Ubangiji ya shiga aljanna. Da haka mu yi ƙoƙari, duk yadda muke ganin mutane na sauraren mu, matsayinmu na matasa suna jin mu, mu yi ƙoƙari wa'annan dattijawan mu sa su gaba, mu nemi addu'o'insu da shawarwarinsu. Cikin taimakon Allah sai kaga mun samu ci gaba a rayuwa. A ƙarshe muna addu'a ga Malam Hamza Sautu Sunna Suleja, wanda yake yawan yaɗa karatuttuka. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah ba don yana zaune ba a Najeriya yanzu a ƙungiyar Izala ko website na Jibwis Najeriya, wallahi bai yi ƙimar website nashi na Sautu Sunna Suleja ba, saboda yana da abubuwa da yawa, kullum cikin sa karatu yake yi. Za ka ga wani karatu an yi shekara 15 da yi ne, amma zai ɗauko karatun ya ɗora muku yanzu, sai ku aza yanzu ake yin wa'azin. Don haka a nan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, Malam Hamza, Allah ya ma jagora, Allah ya baka juriya da hankuri a cikin wannan aiki. Mu kuma haƙƙinmu ne mu yi ƙoƙari, wata ran idan ka haɗu da shi sai ka ce, "Wane, ga 'yan naira 500, naira 1000 a ɗan sadata." Ba laifi ba ne, za ka samu lada in ya yaɗa, kai ma za ka yi tarewa da shi a cikin ladan yaɗawar da yi. Ba da jimawa ba, mahaifinmu, babanmu, a Sheikh Malam Haifan ya yi karatu, ya nuna irin daraja da kima da ke ga masu yin social media. Wannan abu ba ƙaramin jin daɗi muka yi da shi ba. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya mai jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wata ran kana nan ba ta kawai sai ka tura mai kati, bai ko sa an yi ba, sai abin ya ci gaba. Saboda da'awa da kuke ganin ta ba ta yi kamar yadda shugaba Bala Lau ya ce. Ya ce da'awa ba ta yi dole sai da dawa. In babu dawa dole sai dai a faɗa dawa. Kaga ko an samu matsala. Allah ya muna jagora, Allah ka rufa muna asiri. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladashi, inda muka yi kuskure ƙarancin ilimi ne, mu ɗalibai ne, almajirai kuma ƙananan yara, Allah ya gafarta muna. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. At-takbir. Wannan kabbara ba ta. At-takbir. Yawwa. Ba ku ga wa'azin har da wasu ƙwari suka zo sauraron wa'azin ba? Ni ban ma taɓa gani irin wannan ƙwaron ba. Shugaba Malam Awal mai gaskiya da ya zauna na ya ce mun kai bari ya canza wuri, nan wurin bala'i yake. Ya ga rikici ya yi yawa. Jama'a, gaskiya wannan wa'azi mu kanmu ba mu so tsaye da malam ba. Kamar yadda na gaya muku, akwai wa'azi kuma yanzu da malam zai tafi a garin Fafe. Daga nan zuwa garin Fafe aƙalla awa guda zai kai ka. Kuma suna can sun yi dafifi, an yi dandazo, ana jiran zuwan malam. Shi yasa aka yanke. Muna addu'a waɗannan mutane da suke ƙoƙarin shirya wa'azin nan, Allah ya saka musu da alkhairi. A garin nan dai ka ga wani yau ba a yi kwana 7 ba, aka ka gobe ne kwana 7. Babban malami na ƙasa da ƙasa, Malam Adam Isa Sahibul Quwwa da shi da Alaramma Tukur Jakada nan suka yi wa'azi. Malam, ka ga wa masallacin da suke irin wannan ƙoƙarin kai a garin nan, to za ka ɗan bincika. Wani masallacin ma ni tun da na zo garin nan ban taɓa ganin an yi wa'azi ba. Za a yi ko? To amma nan ban iya irga so nawa akai. Ka ga wannan gaskiya sun ciri tuta. Allah shiga ta malam. Shugaba, wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi. Da Allah ya sa su addu'a na musamman. Malam ya wa'azi ya nuna muhimmanci a daraja na gaba ko? To dai da iyaye, to yana wa'azi sai ga wani takarda a gurguje an aiko ta daga wani gida. Aka ce dan girman Allah wa'azin da malam yake yi na aso ‘ya'ya mata, malam ya ci gaba da wa'azin kuma ya magana akan bambancin ‘ya'yan mutum ne, amma ya ware ya fi son waɗannan da waɗannan. Ina ga wannan takarda daga wurin mata ne. To kuma ga lokaci ya yi, amma tunda akwai babban malaminmu a Sheikh Awal Mai Gaskiya da sauran malamai da suka zo, Malam White White da babban imam namu na ɓangaren Izala Jos, dukkaninmu ga muna a tattare. To wurin da za mu ce a yi ta wa'azi daga nan zuwa asuba, ba na tunanin mara mata zai iya tashi, mu dai masu mata za mu iya tashi. Mu je mu ma mu dawo gobe mu ji yadda aka ƙare a wurin mara mata. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku yi haƙuri ‘yan uwa, malam yana da wani saƙo da ya manta ya sanar. Da zarar malam ya sanar da wannan saƙo, za mu ba ma babanmu shugaba Malam Awal Mai Gaskiya, saboda uzurin da malam yake tafe da shi. In yi bayani daga nan sai mu tattara inamu inamu sai mu sallamu kowa. Akaramakallah, saƙon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abin da shedan ya mantar da ni wanda cikin karatu na so in yi bayanin sa na manta. Da muke magana cewa wanda abin da ya shafi rashin haihuwa, akwai wayanda haka Allah ya halicci matan ba za su haihu ba, kuma ba wani magani duniya da za ka nema musu su haihu. Darasinmu ya yi magana ne akan irin wayannan. Amma akwai matar da rashin lafiya ce, idan aka je aka nemi magani, cikin taimakon Allah za a samu warkar da ciwon kuma Allah ya ba ta haihuwa. Amma magani, kamar yadda ni wa mata bayani ɗazu, mu kiyaye da kai abin da mata ke yi. Wannan harkar Islamic medicine da muke gani, mafi yawan wannan sana'a ba ahli sunna suke yin ta ba. Mutanen Shi'a ne da mutanen gargajiya. Don haka za ka ga mace ko ka je da matarka, wani ba Allah a gaban shi ba, kuɗi a gaban shi. Don haka zai ƙirƙiro ce aljannu ke gare ta, a ba da dubu kaza, kuma alhali ƙarya yake yi. Kuma ba wannan ba ne matsalar, sai ku yi ta wahala ku kasa gane abin. Abin da muke magana, duk wanda zai nemi magani na Islamic ya biɗi magani inda malaman da suke da inganci waɗanda suka karanci abin. Da yawa musibar da muke fama da ita, masu kiran Islamic medicine suna buɗe shagunuka suna cin amana addinin musulunci. Ka je shagon Islamic chemist na Islamic, amma sai ka isko hotuna ga kwalayayye kwali, ka ga namiji abin ga tsirara da mace tsirara, wanda wannan ba karantarwa annabi ba ce, wannan ba shi ba ne sunna. Matuƙar sunna za a karantar, to kada a iske shagon ka da wa'annan abubuwa. Duk wanda zai ce Islamic chemist ya sani cewa idan ya buɗe wa'annan abubuwa yana cutar da addinin musulunci. Saboda da yawa za ka ga irin wa'annan shagunukan, sai ka ga har da kiristoci na tahowa kuma a sai san musu irin magunukan da ba su da kyawu, kuma da suna addinin musulunci, sai su ce ai ko musulmai yan iska ne, saboda sun ga ana sai san musu magunukan da ba su da kyawu, wa'anda su ne ya kamata su sayar da irin wa'annan, ba musulmin ƙwarai ya kamata a ga yana sayar da su ba. Don haka mu yi ƙoƙari, in matsala ce ta magani a je a yi magani, kuma mu yi hankuri. Allah ya kai mu zamanin da Mace idan ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, in ba a yi hattara ba yana da wahala ba a same ta da cuta wadda za a yi daɗe ana maganinta, musamman cuta ta infection. Za a yi ta fama ana wahala. To amma in Allah ya jarabce ka da wannan, kada ka aza matarka kawai saboda kashin kuɗi da yawa sai ka wani namiji ya ce ni ban iyawa. Kullum cikin kashin kuɗi, amma ni iya da gumi balle bi ɗan matata magani. Da haka ni na ban iyawa, sai kaga kawai ya sake ta kuma yana ƙaunarta amma bai iya hankuri da jarabawa da Allah ya mai. Da haka muna magana ne akan wadda Allah ya halitta ba ta haihuwa ga baki ɗaya. Ba wai wadda tana iya zuwa ta nemi magani Allah ya ba ta sauƙi a samu haihuwa ba. Wannan shine ƙarin bayani, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda muka ce a gurguje za mu gayyato babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, shugaban majalisar malamai na garin Abuja da kewaye, wanda zai zo ya mu ba malam 'yan mintoci, wanda na san shi shugaba ne ba mu iya ƙididdige mai, amma tunda ya san akwai wani uzuri na san shi zai ƙididdige ma kansa, amma mu tunda mabiyansa ne, to daga nan har zuwa lokacin ko awa nawa ne muna nan muna sauraro har Allah subhanahu wataala ya sa shi ya ce to ya sallame mu, amma ba mu za mu sallame shi ba. Da haka karamakallahu, kafin malam fara bayani, kun ji malam abin da ya ce akan Hamza Sunna, Allah ya saka mai da alkhairi da irin ƙoƙarin da yake. Bai daɗe ba wani bawan Allah ya zo ya ce ga data na 30,000, ya ce ya ta harkan addini. Wannan waya da ake ta fafata, wasu bayan Allah suka haɗa wajen 150,000 suka ce a siya a ta fafata harkan addini. To in ka ga mutum yana ƙoƙari wurin addini, akwai waɗanda suke taimakawa. To dan girman Allah ci gaba da taimakawa. Kun ga Allah kaɗai ya san iya duniyar da take amfana da shi wannan harka na wannan bawan Allah. Ya cancanci taimako da duk wanda kuka gan shi a hanyar addini ku taimaka mai, domin kai baka iyawa, domin baka da lokaci, ba kuma layin kake ba. To in wani ya zo ya wakilce ka, to ka taimaka mai. Kar ya zama to kai baka taimaka ba, kuma kai baka ba da gudunmuwar, kai kuma baka zo kayi ba. Allah ya shiryar da mu. Haka karamakallahu, gare ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hausawa sun ce wai kukan kurciya magana ne. Sheikh Hussaini Abubakar Abdullahi Giro, Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya saka da alkhairi. Mu zuciyarmu na jin daɗi daga nan haka. Amma harka ta da'awa wani abu ne wanda ake yin sa min al-mahadi ila lahad. Idan mutane suka taso suna matasa suna yi, to burinsu shine idan sun kai lokacin da za su kasa ko za su tafi, su tabbatar da cewa akwai wasu magadansu wayanda za su ci gaba. Su ma kuma haka za su yi ta tafiya har nasu rayuwan su ma ta ƙare, su ma su ga wasu. Da haka nan ne musuluncin ya kawo mana nan. Malam Hussein Abubakar Giro ya yi magana akan abubuwa mawdu'at, domin ba mawdu'i ɗaya magana akai ba. Wanda wayannan mawdu'ai da yi magana a kansu, kowane ɗaya daga cikinsu littafi ne mai zaman kansa. Amma ya yi su mujmalan. A zuwa na duk da na zo muta'akkir, na iske maudu wajen guda biyar wanda na ji Malam Hussein Abubakar Giro ya magana a kansu. Ban san abin da aka yi a baya ba. Sai dai kamar yadda shi tukuran bakin Iko Malam Mahmud Albani ya faɗi, suna da uzuri. Uzurin nan shine ana jiran su a Fafe. In Fafe daga nan ba kusa bace. Kuma wannan hanyar ba ta rabuwa da wahala kowane lokaci. For example, jiya mun taho tun ƙarfe 8:05 muke kan wannan hanyar har ƙarfe 11 na dare. Daga nan wajen Kafin a kawo Gauraka, kafin mu zo nan wajen 11 na dare. Ƙarshen ta ba mu iya zuwa ba ma sai da muka yanke daga gidan man Shema muka biyo ta Gwazunu, sannan muka zago ta Suleja Club, sannan na zo gida. Irin wannan uzuri na wannan tafiyar babu lokacin da za a ce an ware wani ya ce wani abu, tunda ka ce jama'a sun yi dandazo can suna jira. To ba daidai ba ne a yi disappointing ɗin mutane, ya kamata a ƙyale ku ku ci gaba ku tafi. Fatanmu shine Allah ya kai ku lafiya, Allah ya muku jagora, kuma Allah ya ba da nasara, Allah ya ƙara albarka a tsarin. Kuma Sheikh Abubakar Giro, kamar yadda muka sani, ba lafiya ce da shi ba, ba shi da lafiya kamar yadda muka sani, ya yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje domin neman lafiya, kuma yanzu alhamdulillah lafiya ta samu. Muna fata Allah ya kara masa lafiya, sai dai kun san akwai shekaru. Kamar yadda shi Sheikh Hussein da ya faɗi, idan shekarun mutane suka yi nisa za ka iske lafiyar su ma yau lafiya gobe babu lafiya, duk kusan haka muke. Muna fata Allah ya kara masa lafiya. Sheikh Hussein Abubakar Giro mun yafe, saboda haka ana iya a sallami jama'a a wuce zuwa Amfafe, inda da hali da mun bi kama zuwa Amfafen domin mu ji saƙon da za a isar a can, amma babu damar haka. Muna muku fatan cin nasara. Allah ya sa a dace, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kare ku. Subhanakallahumma wa bihamdik. Na'am. To, wai saƙon matan nan.
Mai tambaya take cewa don Allah malam ya taimake ta ya bayani akan masu nuna bambanci akan yara. Shugaba na local government ya ce ya ba da dama a malam ko da minti 2 ne ya yi nasiha akan mazan da suke 'ya'yan nasa ne, amma sun fi son wane da wane, ba su ƙaunan wane kamar yadda suke ƙaunan wane. Shine matan take nema alfarma, ila ba mamaki akwai bukatan ai hakan, shugabanni suka ce ai hakan. A karamakallah, kaji bukatan.
To, da yake umarni ne aka bani, amma abin da ya shafi yara an fi ni sanin su saboda ƙarancin shekaru. Amma tsakani da Allah, kafin mu kai ga maganar da za mu yi, abu na farko da yawa abin da ke sa ana samun wannan matsala, wallahi ba daga iyaye maza ba ne, daga iyaye mata ne. Abin da ya sa ni faɗi wannan, ba yanda za a yi ki tsaye ki wa ɗiyanki tarbiyyar ƙwarai, mahaifinsu ya ji bai son su. Da yawa matsalar da ake samu, sai ka ga wannan ta tarbiyyantar da ɗiyanta akan abin da ya shafi addini, sai ya zamanto shi kuma mahaifin yadda ya ga Allah subhanahu wata'ala ya sama ɗiyan ƙauna addini da son addini, sai je yana ƙaunarsu. Ke kuma ɗiyanki ke aza su akan harkar duniya, in za a buki da su ake rawa, ɗiyanki maza suna wajen DJ, ta ya za a yi mahaifinsu ya ji daɗinsu, ya ji daɗinsu? Ba zai yiwu ba. Abu na biyu, da yawa sai ku azama maza laifi akan abin da har ga Ubangiji ba su da laifi. Abin da ya sa ni faɗi haka, yanzu da a ce gida guda muke da alaramman maslan misali, yanzu kila yana digiri, ni kuma yana sakandiri, sai ku ce kuma ku kuma iyaye mata idan aka kashe mai 50,000, ni sai an kashe mai 50,000. Kuma lalurar ba guda ba. Mai yiwuwa kila Abuja yake karatu, daga Argungu sai ya shigo mota ya zo har Abuja. Ni kuma ina nan Sokoto, bai wuce in kashe 600 in je in dawo ba. Kuma sai ku ce dole sai an yi musu lalura iri guda. Wannan matsalar ma ana samunta. Akwai wanda kila medicine yake karatu, kila littafi ko wani abu idan zai sai, sai ya kashe kuɗi masu tsada. Ke kuma kila ɗanki karatun da yake yi bai kai medicine tsada ba, kuma sai ki ce yadda aka yi treating ɗin mai medicine haka za a yi treating ɗin ɗanki. Ke ga bai yiwuwa haka nan. Abu na uku, ku kuma iyaye maza ku ji tsoron Allah. Da yawa akwai waɗanda suke gani yanzu tunda sun raba mace da iyayenta, don haka duk abin da sun kai ganin damar su ne. Don haka ku tuna da cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Wayannan ɗiya da Allah ya baku, gobe alƙiyama Allah zai tambaye ka akan su. Idan ka wa ɗiyanta adalci, Allah zai tambaye ka. Idan ka zalunce su, Ubangiji na ganin ka, kuma an rubuta Gobe alkiyama Allah zai azabtar da kai akan zaluncin da kai. Abu na gaba na ƙarshe, wanda abin yawa gare karatu ne kasan na kanshi. Abu na ƙarshe, da yawa ku ba ganin laifin, wato laifin iyaye mata yafi yawa, saboda akwai waɗanda biyar bokayensu bai barin su a zauna lafiya. Mai yiwuwa ƙila mijin ta yi mai maganin da yake ganin ƙyashi da matsala akan ɗiyanki, ko kuma ƙila matar da kike kishi take kishiyarki, ƙila tana da wani abu da ake ce kandun baka. To in baki ya tura ba da hasada, ita ma ƙila idan ta kama ɗiyanki suna iya lalacewa. Don haka mai yiwuwa ƙila mahaifinsu ko da yake irin wa'annan abubuwa bai kan hankalin shi, ƙila ta yi mai magani, duk abin da ɗiyanki suka yi komi kirkinsu wallahi ba zai ga ƙoƙarinsu ba. Mai yiwuwa ƙila kuma ta samu sa'a ta yi, Allah ya sa mata duk abin da ya faɗa, duk abin da ta faɗa yana ji kuma yana aiki da shi. Sai ta yi amfani da wannan dama sai ta rinka kushe ɗiyanki wajen mijin. Don haka sai ya zamanto komi kirkinsu bai ganin kirkinsu. Maganin abin, ki yawaita addu'a, ki yawaita istighfari, sai Allah ya yaye miki wannan damuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.